Masu kallon mu ta Salinga Pi Network da kuma channel ɗinmu na Salinga TV a kowane ɓangare, muna mana barka da haka, barkamu da saduwa da ku. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa akwai taro na wayar ma juna kai dangane da mining ɗin Pi da kuma ainihin Sidra. To babu shakka Salinga TV mun garzayo garin Zazzau, inda muka zarce a ɗakin taro na Government Girls Secondary School Dogo Bauchi, inda ake gudanar da wannan taro. Ganin idan ku za ku iya ganin cewa ɗakin taro ya cike da ainihin al'umma, maza da mata, yara da ainihin manya, kai har da ma ainihin dattijai tsofaffi, kamar yadda masu kallo suke iya gani. A ko da zo mun iske Adamu Jaja yana gudanar da bayani, duk da ya zo ƙarshen bayaninsa, to amma kuma bayan gama bayanin suke da wuya sai ainihin Sadiq, wato ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi da aka yi daga Kaduna zuwa Zaria, ya tashi ya gabatar da ainihin jawabinsa akan abin da ya shafi kuɗi. Wannan jawabi ina so mai kallon mu ya saurari wannan jawabi ƙwarai da gaske, domin yana da mahimmanci musamman ma ga mu 'yan arewa. Irin abubuwan da muke kira ne a Salinga TV Pi Community ɗinmu, amma wani suna zuwa suna yaƙan mu ta baya, musamman ma lokacin da muka ce aka kawo da aka muka zo da wani bidiyo inda aka ce AI ne ya yi muryan, amma bidiyon an yi amfani da hoton Nicholas ne. Well, mu ba ta bidiyon muke ba, amma saƙon ne muke so ya iske mutanenmu, musamman ma na arewa. Wa'yansu daga cikin man da suke baƙin cikin muna cewa mutane kada su sai da Pi ɗinsu, suna ta yaƙan mu. Dama Sardauna ya faɗa cewa kana ƙoƙarin yi ma ɗan arewa yaƙi ne, shi kuma yana yaƙan ka ta baya. To mun gani, amma ba za mu daina ba sai bayan baranmu. Amma don me? Bari mu shiga ɗaki taron nan ku ji menene Sadiq yake faɗa dangane da ainihin makoman arewa gobe. Ga wannan.
Da shi da suna Oga Abubakar Sadiq. Malam, bismillah.
Ina ma 'yan uwana barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah Ta'ala ya yi ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Ga manya-manyan baƙi, ga iyaye, ga malamanmu, duka muna yi ma kowa fatan alkhairi. A mai magana Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da rikicin kuɗi. Manyan-manyan lecture mentors ina sun yi magana, Malam Tanko da malamina Malam Adamu Jaja. Ai shine ina so in tabbatar muku da cewa kuɗi yana da rikici a ciki. Amma ya rikicin yake? Ya ka mu'amalanci kuɗin? Ya ka hango zuwan shi? Da yawan mutane suna denying gaskiya, ana ɓoye ta, a bayyana ta a fili. Mutanen da suke riƙe da kuɗi a duniya, a cikin 100% na kuɗin duniya, 93% ɗin kuɗi gida biyar ne na duniya suke riƙe da shi, 7% ne aka rarraba mana. Amma in aka ce abu kaza zai zo da daraja, sai wani ya ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Ka kasa gane cewa kuɗi namba ne ko? Bari in baka misali. In ka ciro 1000 ka aika a siyo maka katin waya, me ake dawo maka da shi? In ka ɗauki numban ka sa a waya, nawa yake nuna ma? In ka tura a siyo maka datan waya don kai browsing, me ake turo maka? In ka je kamfanin NEPA, ka je ka siya token da zai kawo ma gidanka wuta, ka sa a mita, me ake baka? Ƴan uwana, ina sanar da ku cewa kuɗi namba ne. Kuma ku rubuta ku ajiye, ku sa a cikin zukatanku cewa za ku yi bye bye da kuɗin takarda na har abada. Amma me ka shirya ma kanka? Shine ƙa'idar. Mafi yawancinmu muna da wani tunani, mun bar wani tunani. Amma in baka natsu ba yanzu, to rikicin zai ci ka fa. Kaka. A 1983 na tabbatar da za a yi wahala a samu wanda yake da fan 100 a nan gurin. Fan 100. Nawa kake zuwa take Kakuri? ₦800 ne. In kana da ₦1,000 fa, Naira nawa? 800. Za ka siya Peugeot sabo a naira 800, naira 200 zai ishe ka ka sha mai ka zagaye Najeriya wallahi. Amma yanzu ɗaya daga cikin misalin da zan maka, Peugeot 404 nawa ake sayar da ita? Naira miliyan 11 ne. Kana tunanin cewa tsadar rayuwa zai koma baya ne? Ka shirya tunkarar shi a gaba, saboda kuɗi yana da mene?
Kai ku bashi tafi don Allah.
Abu na biyu, in kana da naira miliyan 50 yanzu zaka je Saudiya, zaka ɗauki mamanka da babanka da ƙaninka da ƙanin mahaifinka. Kana da canji? Da nawa kake zuwa Saudiya? 600,000. Kuna tunanin za mu ci gaba da zama a kuɗin da bai da daraja ne? Kuɗin yana da daraja. Amma me ka shirya ma kanka? Ka yi haƙuri ka riƙe. Ka yi haƙuri ka riƙe. Ka koyi zama da matsala. Duk yanda za ka je ka kawo, za ka tadda wata matsalar ne in ka kora ta gobe. Wata ma tana bakin ƙofa ne wallahi. Kuma duk lokacin da ka ce a mata barka da zuwa, kin zo ai kin tarar da wasu ne, ke ma ga guri zauna. Ba za ta kashe ka ba, wahala sai dai a sha wahala, amma ba za a yi kisa don wahala ba. Amma in aka yi haƙuri fa akwai buɗi gaba. Za ka iya wannan haƙurin? Za ki iya wannan haƙurin? Za ki haƙuri da halin da kika tsinci yau gobe ki ji daɗi? Za ki iya cin mai da yaji yau gobe ki ci miya da kaza? Za ki iya cin mai da yaji yau gobe ki sa kifi akan shinkafanki? Sai kin yi haƙuri. In kika ce za ki ji daɗi yau, to goben fa. Dalilin da yasa nake muku bayani akan rikicin kuɗi, na ɗauko muku tarihin kuɗi, nake gaya muku yadda aka yi manipulating na kuɗi. Duniya ta ɗauki ne akan dukkan mutumin da ya fi ka ƙarfin jali, to zai juya ka ne yanda yake so. Banki ba sa yafa bashi, formulansu ne, ko ka mutu sai sun sai da gidanka. Saboda rikicin me? Dukkanin wani wanda zaka je ka ci bashi a wajen shi, ko kai mu'amala na kuɗi ko na karatu, dole sai kana da kuɗi. In baka da shi, ɗanka zai zama mene? Jahili. Saboda rikici na mene? Ya kamata ka mallaki abin da 'ya'yanka za su yi karatu har da 'ya'yan jikokinka. Amma ya za a yi ka samu? Ba hanya ko? To sai Ubangiji ta'ala sai sako mana da mining daga iska. Ba wata gwamnati wacce ta isa ta dakatar da ni ko kai. In dai daman kana da waya, to za ka yi a yanan gizo. Sai aka ce ka sa data ka yi. In ba za ka yi ba, za a yi maka cloning. Aka kawo Telegram, ka taɓa ka samu kuɗi, gobe a samu, jibi a ƙi samu, gata ba za a samu ba, duk cikin nema ne. Dukkanin wanda ya yarda da riba, to ya yarda cewa akwai faɗuwa. To dan baka samu yau ba, gobe za ka samu. Amma muna kira ga 'yan uwa 'yan arewa, mu yi ƙoƙari mu cire wannan dafin da yake cikin jikinmu. Ya za mu cire dafin da yake jikinmu? Duka da muka haɗu nan, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ba wani wanda zai zo daga kudu ya zo ya taimaki arewa, mu ne za mu taimaki arewa. Ya za mu taimaki arewa? Har in muna barin wannan abin da yake hannunmu yana fita daga arewa, wallahi za mu zauna a inda muke. Wallahi za mu zauna a inda muke, kuma ba ranar da za mu fita daga ciki. Amma duk mutumin da yake so ya gina alƙaryar shi, to ya kasance yana da resources.
Sadiq, barka da wannan ƙoƙari. Ina fata masu kallon mu a ko'ina kuke kun ji, kuma za ku kiyaye wannan, zan iya cewa faɗakarwa da jan hankali yake ma 'yan arewa. Duk yanda za a yi, kada ku yadda dan da ɗan gari akan ci gari. Za a zo a yi wayo a ƙwace muku Pi ɗinku. Wallahi tallahi, idan ka rasa Pi ɗinka, ka cuci kanka, ka cuci iyalinka, ka cuci al'ummanka, ka cuci arewa, kuma ka cuci ma ƙasan kai baki ɗaya. Ba za mu daina faɗa ba.
Ka riƙe Pi ɗinka har lokaci yayi. In Allah ya so ya yarda, wani wahala ne ɗan Najeriya bai gani ba, wani rintsi ne ɗan Najeriya bai shiga ba. Saboda haka duk ya duk rintsi, ka yi haƙuri. 'Yan watanni nawa suka rage, shekara nawa ne kai na kana mining, musamman ma wanda suka daɗe suna mining, ba da ku da kuka fara jiya jiya, ba da ku nake yi ba. Waɗanda suka daɗe suna yi, da ku nake yi. Ka riƙe abinka, za ka ga amfanin shi ko ba jima ko ba daɗe in Allah ya so ya yarda. Ba za mu daina kuma yaƙi da masu zuwa suna yaudaran ku ba, suna ƙwace muku Pi domin ku zama bayi. Ana so dai har kullum dai ɗan arewa ya zama bawa. To in Allah ya so ya yarda, wannan karan ba za mu yadda ba. Sai ran da muka daina numfashi za mu daina gaya muku, amma kuma na san bidiyon mu kuma za a yi ta maimaitawa, ko da bayan baran mu ne za a yi ta maimaitawa cewa ka riƙe Pi ɗinka, nan gaba za ka ga amfani shi, zai amfane ka. Saboda haka members ɗinmu na Salinga Pi Community, za ku ga cikakken wannan taro a ainihin community ɗinmu da muke gudanar da shi a WhatsApp in Allah ya so ya yarda. In hali ya bayu, za mu sa shi a social media saboda al'umma, musamman ma arewacin Najeriya, su amfana da wannan. Bari mu koma ɗakin taro.